Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokacin, al'umman maza da mata. A jagora wato Kwankwaso kenan, wanda suke kira da jagora a jihar Kano na wato jam'iyyar NNPP, ya faɗi kamar cewa duk wanda yake wato jam'iyyarsa ko kuma a tafiyansa na Kwankwasiyya, to ya dace. Sabida su suna aikinsu da talakawa ne, ba da yaran ministoci ba, ba da kuma yaran sanatoci ba. Sai yake cewa to duk wanda yake NNPP ba taɓa kada shi ya ce saboda an kada shi a NNPP zai koma wani party ba, kamar da wayancin suke yi, wato jam'iyyar APC kenan. Ya ce kuma ba taɓa yi wato mutanen da suke kishin jama'ar Kano kamar wato su ba, which is Kwankwasiyya kenan. Saboda haka shi yana gaya musu kawai ya kwantar da hankalinsa, insha Allahu wato nasara ta su ce. Sannan kuma wato wannan taron inda ya yi maganar nan a nan gidansa Maitama ne a garin Abuja, wanda ya tara wato 'yan jam'iyyar NNPP gaba ɗaya. Ya musu wannan jawabin, ya ce kar su damu, a Ubangiji Allah ne yake yin komai, sannan kuma babu wanda ya isa ya canza abin da Allah ya yi niyyar yi. So yana gaya ma wato jama'ar Kwankwasiyya su ƙara haƙuri, sannan kuma su ci gaba da addu'o'i kamar yadda aka saba yi. Su yanzu za su yi abu sunan shi da gaske ne, sannan kuma ba za su yi shi ba. Saboda haka muna roƙon Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah ya sa a yi a sa'a, Allah ya sa wannan hukuncin ƙarshe, Ubangiji Allah ya sa a yi ta a gama lafiya. Assalamu alaikum.